Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu rabu da iyayenmu lafiya, sannan mu gama da duniya lafiya. Albarka da yake cikin wannan rana ta Juma'a, Allah ya tabbatar mana da shi. Allah ya sa mu kyakkyawar ƙarshe. So abin da yake faruwa shine, jiya ina da wani ya siyi kaya a gurina akan cewa zai zo ya karɓa. So har muka tashi daga shago, daga shop, bai zo ya karɓa ba. Sai na tafi da kayan gida, da yake na san shi. Na tafi da kayan gida, ina ta jiran shi, shiru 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 shiru, har ƙarfe 9 ta yi bai zo ba. Sai ya ce min yayi yana airport, bai gama abin da yake ba, da haka ba zai samu damar biyowa ba, da Allah gobe zai zo ya karɓa. Sai na ce to shikenan. Sai na ɗauki kayan, sai na ba mai aiki na, sai na ce mata, "Kin ga, ajiye kayan nan, gobe zai zo ya karɓa. Idan ya zo karɓa zan gaya miki, sai ki ɗauka ki bashi." Sai ta karɓi kaya. A'a, washe gari da yamma kawai sai aka zo aka ƙwanƙwasa gida. Sai ta je ta buɗe. Sai ya ce mata yayi, "Khadija tana nan?" Sai ta ce masa, "Eh, tana nan." Sai ta dawo, sai ta zo ta shigo inda nake, sai ta ga ina sallah. Da ta ga ina sallah sai ta koma, da ta ga ina sallah sai ta koma gurin shi, sai ta gaya masa cewa ai ta ji ta tarar ina sallah. Kawai the next thing abin da za ta gaya mishi, "Ko kai ne ka zo ka karɓi kayan nan?" Shi kuma da yake ba Allah ne a zuciyarsa ba, kawai sai ce mata, "Eh, ai shi ne ya zo karɓan kaya." Haka ta ɗauki kayan mutane, kayan mutane, kayan mai tsada, kayan mutane almost wajen 50 something thousand, kayan da mutumin nan ya siya. Kawai ta ɗauka ta bawa wannan mutumin. Shi ko ana bashi ya gudu da kaya. To ya kamata mutane ku kula, ku lura. Yanzu 'yan damfara har gida suke zuwa, har gida za su zo su yi maka sallama. Domin ni ya faru da ni jiya jiya, ni ya faru da ni. Haka ta ɗauki kayan ta ɗauka ta bashi. A'a, na idar da sallah sai nake ce mata, "Waye ne ya zo?" Sai ce min ai wanda ya zo karɓan kayan nan ne ya zo, kuma na ɗauki kayan na bashi. Na ce, "Waye zai karɓan kaya? Waye zo karɓan kaya kika ɗauka kika bashi?" Wa ai ya ce min, na ce mishi, "Kai ne ka zo karɓan kaya?" Sai ya ce min, "Eh, shi ne ya zo karɓan kaya." Ni kuma sai na ɗauki kayan sai na bashi. Can you imagine? Kayan na ɗauka na bashi saboda na ce mishi ya zo karɓar kaya, ce min eh, shi ne ya zo karɓar kaya, sai na ɗauki kayan na bashi. Na ce, "To me yasa ba za ki jira in idar da sallah ba? Ta yaya za ki yanke hukunci da kanki?" Na ce, "Jiya kafin in baki kaya me na ce miki? Ce miki nan idan mai karɓan kayan ya zo zai min waya, in ya min waya zan gaya miki ki ɗauki kaya ki bayar." Na ɗaga waya na kirawo mai kaya. Mai kaya ce shi ba shi ya turo ba, bai san waye ya zo ya karɓa ba. To yanzu an nemi wanda ya zo ya karɓi kayan, an neme shi an rasa. Kaya dai an gudu da shi. Ya gudu da kayan nan. To don Allah mutane a yi hattara. Domin ni ya faru da ni, amma kuma duk da haka ma da shirman mai aiki na, domin ita shashasha ce. Ta ya za a yi mutum ya zo ya ƙwanƙwasa gida ma, baki ma san shi ba, ya zo ya ƙwanƙwasa gida? Ai kiya jira ita da sallah, wani irin hanzari kike da zaki ɗauki kaya ki je ki ɗauka ki bashi? Na farko ita ba asarar ta ba ne. To ni abin da zan faɗa shine a kiyaye. Domin su ba matsalar su ba ne, inda ba dukiyar su ba ne, ba asarar su ba ne. So ni abin da na gani kenan, ba asarar ta ba ne. Idan nata ne ba za ta yi wannan sakacin ba. Da haka mutane a kula. Yanzu mutane yan damfara sun koma har gida suna zuwa. Ya ɗauki kaya ya gudu da shi, an neme shi sama da ƙasa, ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ma san waye ba. Kamannin shi ma ni ban sani ba. Kuma ya gudu da kaya. Dan zancen da nake tun jiya ne war haka. A kamar around 4 ne da ina sallar la'asar lokacin. Tun ƙarfe 4 na yamma ya zo ya ɗauki kayan kuma ya gudu da shi. Har yanzu bai dawo da shi ba. Kuma da namba mai kayan ma a jiki da na rubuta. Wanda zai karɓi kayan an rubuta nambarsa a jiki.
Shi ma ɗazu mun waya da shi, ya ce wallahi ba wanda ya kira shi, har yanzu ba a kira shi ba. Shi jira yake ma a kira shi a waya. Har yanzu ba wanda ya kira shi. To, da haka ni ban san me zan yi ba, na bawa Allah. Allah shi ya san daidai, kuma Allah ya bi mun hakkina, domin ba za ka zo min har gida ka zo ka cuce ni ba. Gwara ma ka jira ni idan ida da sallah, in ma taimako kake nema ka tambaye ni, idan ina da shi in ɗauka in baka, idan ba ni da shi in ce maka dan Allah ka yi haƙuri. Amma wannan cuta ne, ka zo ka cuce ni har cikin har gidana. To za ka je inda ba ka da shi, ba ka da abin da za ka biya ni, za mu je wurin. Kuma sai ka bani haƙƙi na, domin ba zan yafe maka ba. Domin cuta ta ka zo, ba da arziki ka zo min gida ba. Shi yasa na ce bari in fito in gaya muku. Da haka mutane, al'umma, a yi hattara, a kiyaye, a dinga lura, domin ni ya faru da ni. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye gaba.